A koyaushe muna faɗa, hankali wani abu ne mai matuƙar tsada. Duk wanda Allah ya bashi ya mishi kyakkyawan arziki, amma sai ga naku hankalin kuna ƙoƙarin ɓata shi da kayan miyagun kayayyakin shaye-shaye.
Akwai wacce ta isa ta hana mu yadda muke so ne?
Wallahi ma'aikatan manyan matan nan kowa sai ya zubar da hawaye.
Malam, na gaya ma ka bar bala'i ya bacci.
Kana da gafara nan nan da wata ɗaya in Allah yadda ke ma na harba ki.
Kayan nan fa in ka duba sun fi na wajen 300,000 da wani abu.
In baka siyar ba, kawai ka tattara kayanka ka shiga da shi.
Da yaya na shigo na fito da su?
Na kayan abincin.
Na siyar da su.
Ka saida.
Zan samu 30 miliyan a bagas.
Ba ni da yadda zan yi ne kawai.
Dan Allah ki kwantar da hankalinki, insha Allah ba abin da zai faru.
Kaga kawai su dakata, ba yanzu ba.
To saboda me?
Na ce maka ban sani ba, ban sani ba, ban sani ba, dan Allah ka ƙyale ni mana.
Ai gani ne gaba ɗaya gidan fa a rigitse. Dubi ki ba da kika firgice kamar wacce za ta dafa abincin gari guda.
Gaskiya Garba, kana gaya mun ba daidai ba.
Garba fa kika ce ga tsau kawai.
Manyan mata aikinsu su kawo gyara. Eh, manyan mata.